Menene bambancin wayan Pixel 6 da kuma Pixel 6 Pro? Me bambanci tsakanin su? Wanne ya fi kyau ka saya? Wanne ya fi dacewa ka saya? A ɓangaren girman jiki, Pixel 6 Pro ya fi girman jiki, inda yake zuwa display mai girman inci 6.7, shi kuma Pixel 6 normal yake zuwa da display mai girman inci 6.4. A ɓangaren kyawun display ma, tabbas shi Pixel 6 Pro ya fi, inda yake zuwa da LTPO OLED display wanda kuma yake da refresh rate da ya kai har 120 Hz. Inda shi kuma Pixel 6 normal yake zuwa da AMOLED Full HD display da yake iya 90 Hz. Duk da wannan wayoyi dukansu biyu suna bada smooth display, kai amfani da su ba za ka ga wani bambanci sosai ba, amma tabbas akwai bambanci, musamman ga wanda ya san bambancin. A ɓangaren processor, Google Tensor ne dukansu biyu akan wayannan waya, babu bambanci gurin processors. RAM, shi 6 normal RAM a iya 8 gig yake zuwa, babu ƙari, sannan storage 128 da kuma 256 gig. Sannan kuma shi 6 Pro yana fara RAM daga kan 12 gig, sannan kuma 128 gig zuwa kan 512 storage nashi. Pixel 6 normal yana zuwa da kyamarori guda biyu ne a baya, main sensor shi 50 megapixel ne, sannan kuma 12 megapixel ultra wide da kuma kyamarar gaba 8 megapixel. Pixel 6 Pro yana zuwa da kyamarori guda uku ne a baya, 50 megapixel ne main camera, sannan kuma 12 megapixel da kuma 48 megapixel na telephoto. A ɓangaren hoto, Pro ya gama cinyewa. Daga ƙarshe, wayannan wayoyi dukansu biyu wayoyi masu kyau ne, amma tabbas Pixel 6 Pro ya cinye akan komai, ya fi girman display, ya fi display da yake da curve, display da yake da 120 Hz refresh rate, sannan kuma kyamarori uku na baya su ma ba ka bar su ba, sannan kuma girman batir da sauran abubuwan da zaka buƙata akan waya na daga RAM 12 gig, storage har 512 gig, ya danganci nawa kake da shi, mai budget naka a sayan wayannan waya.